Ya rubuta ya yada, ya yi ƙazafi ga wanda yake so, ya yi sharri ga wanda yake so. To irin wannan kaga zai zamanto dama ce, ni'ima ce. Waya ni'ima ce mai girma, ko shakka babu. Waya ni'ima ce da Allah ya bamu, wanda zaka ga inda mutane suna mai da hankali akan karatun Alƙur'ani, duba Alƙur'ani, kamar yadda suka mai da hankali akan duba waya, to insha Allah zaka ga idan da mutum yadda yake duba waya haka yake duba Alƙur'ani, to zaka samu mutane da yawa a sati guda sun yi saukar Alƙur'ani. Don yanzu watakila sai ka zo ka same mu muna zaune, amma sai mu zauna mu ɗau tsawon awa ɗaya, sai ga an yi muna zaune kowa da waya a hannunsa, kuma ba kowa ne yake duba alkhairi ba a ciki. Na haka mabuɗi ce na ka samu alkhairin Allah, mabuɗi ce kuma na mutum ya samu azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Sannan magana shi ma ya tabbata a hadisi, a wata rana hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ya tsaya a dutsen Safa a Makka, sai ya riƙe harshensa, sai yake cewa, ya kai harshe na, ka faɗi alkhairi kuma ka faɗi abin da shi ne gaskiya, sabida akwai ranar da zai zo waɗannan abubuwan da ka faɗa za a tambaye ka dangane da su. Don haka wannan harshe, a Ibn Mas'ud yake cewa, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi abin da ya fi sa ɗan adam ya auka zuwa ga halaka, Allah ya sa shi a wuta, ya ce shi ne harshe, kamar yadda al'imamu Tabarani ya rawaici wannan hadisi. Don haka harshe yana halakarwa sosai. Harshe ana faɗo abubuwa na alkhairi, sannan kuma ana faɗa abubuwa na sharri tare da shi. Don haka babban abin da bawa zai yi shine ya yi ƙoƙari na tuba. Allah subhanahu wa ta'ala ƙofarsa ta rahama ta karɓar tuban bayi a buɗe take. Sannan rahamar Ubangiji ta lulluɓe dukkan komai, ta game dukkan komai, kamar yadda Allah yake cewa wa rahmati wasi'at kulla shay. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓar tuban bawa. Don haka kada mutum ya zamanto ya mai da hankalinsa da yawa wajen wannan abar, tana halakarwa. Wannan waya da muke kallo ta halakar da mutane iri-iri, babu wanda ya tsira daga sharrinta, walau malami, walau ɗalibi, walau yaro, walau babba, walau attajiri, walau talaka, babu irin mutanen da waya bata halakar ba. Ni'ima ce, amma kamar yadda na gaya mana, takobi ce da in ka so za ka kare kanka, ka samu ka bawa kanka kariya, sannan makami ne kuma da zai sa ka je kai ta'addanci, kai halaka. Wannan shine waya. Waya kamar takobi ce a wajen mutum, za ka aje ta don kare kanka, kuma za ka iya ta'addanci da ita.
Na to Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu ikon amfani da ita wannan waya domin yada alkhairi, domin ya zamanto mun tsira a duniya da lahira baki ɗaya. A masu kallon mu da sauraron mu, malam ya kwararo mana bayani akan abin da za mu yi domin mu tsira ta hanyar wannan ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ta wayar sadarwa, wayar hannu salula, wadda ake amfani da ita nau'o'i daban-daban. To kuma za mu je mu ɗan sha ruwa mu huta kafin nan mu ɗora. Masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu. Salatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon mu sauraron, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri da muke gabatarwa domin mu, domin ku gaba ɗaya. Muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi a social media. A wannan rana kuma a wannan lokaci muna tare da malaminmu, wato Sheikh Malam Awwal, wanda yake cikin garin Kano, Rijiyar Lemu. Muna tattaunawa kamar yadda na faɗa akan abin da ya shafi social media, illolinta da alkairanta. A akarmakallahu, muna godiya ƙwarai. Akwai Wani matsaloli da suke tasowa, musamman ita a wannan social media ɗin. Ni an same ni da irin matsalolin. Akwai wanda in zan iya ba da shawara in bayar. Akwai wanda in zan iya kiran ku malamai in kira ku in gaya muku cewa ga matsalolin. Musamman malam, matsalar social media ɗin nan wanda za mu iya cewa matan aure. Matan aure malam, an samu matsaloli da ban san iyakarsu ba akan abin da ya shafi WhatsApp da abin da ya shafi TikTok da sauransu. Malam, meye maduba na shari'a ga matan aure ta yadda za su mu'amalanci wannan, dan za mu iya cewa kamar yadda ka faɗa, aba ce wadda za a iya amfani da ita kuma a amfana. Akwai kuma aba ce wadda mutum zai iya halaka kansa da kansa. To duba da yanayin zamani ɗin da ake magana, me shari'a ta duba game da su mata musamman ga social, menene alkhairin ita social media ɗin ga matan auren?
To alkhairi duk abu ne guda ɗaya. Domin ai ko su matan ai za a ga akwai waɗanda alkhairi suke aikatawa da ita. Kamar yadda a cikin mazan akwai waɗanda alkhairi suke aikatawa da ita.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kamar yadda na yi ma bayanin cewar wannan waya ta halakar da al'umma da yawa. Akwai lokacin da mutum baya iya sanin ya shiga fage na saɓon Allah a cikin wayar sai ma ya shiga ɗin.
Subhanallah. La hawla wala
Sannan ita ce abar da ko ka yi niyya ko baka yi niyya ba, sai dai ka tsinci kanka akan abu.
Kawai ka
Ko ka so ko baka so ba za ka gani.
La hawla wala quwwata. In dai ka shiga.
Ko ka so ko baka so ba za ka gani. Sau nawa abin da kake nema alkhairi ne kake so ka ɗauko ko wani karatu ko wani abu, amma kan ka je ga kansa sai an turo maka abin da fajirci ne.
Sai a wurgo maka. La hawla wala quwwata illa billah.
Don haka hukuncin da yake akan maza shine hukuncin da yake akan mata.
Na'am.
Ai aya da na fara kawo mana ta cewar ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah. Ai idan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, wannan gamamman al'amari ne tsakanin maza da mata.
Na'am. Gaba ɗaya.
Don haka yadda namiji zai yi laifi ga waya, haka mace za ta yi laifi. Amma bal a'azam shine laifi ga matar da take da aure.
Na'am.
Domin shari'a ta aje komai a mahallinsa. To kaga kenan yanzu a wannan tambayar da kai yana daga cikin illar waya kenan.
Na'am. Ta chatting da mazajen wasu ko
Eh, yana daga cikin illa, musamman irin group da ake budewa. Sai a wurga ka a group, wata ma a ciki za ta samu lamba wayarka ta kirawo ka. A ciki za ta ɗauka, mace ce kuma ta zamanto ko ta auren ko ma ba ta auren ba. A cikin wannan group da aka sa, a ciki za ta ɗau lambar wayar namiji kuma ta kira shi da kanta. Ina kallon wani karatu na wani malami na Larabawa a ƙasashen Larabawa. Sai yake magana wata baiwar Allah wadda mutuniyar kirki ce, an santa da alkhairi. Sai ya zamanto ga irin waɗannan abubuwa da ake, ko a ce group na 'yan makaranta an cakuɗa maza da mata, ko a ce group na kaza an cakuɗa maza da mata, ko sun yi karatu a ce na kaza a haɗu taro a shikenan an haɗu a wannan. Daga irin wannan ne, mace ce mai kamewa, mace ce mai ba da tarbiyya. Ta haka suka fara irin wannan chatting ɗin da ake magana. Ta kai su ga maganganu wanda ba su kamata ba. A'a, kai ga wani mataki haka dai rayuwa yadda a hankali a hankali a hankali har ta kai mataki na suna maganganu na soyayya da abubuwa irin wannan, har ta kai ana maganganu na batsa wanda za a yi ya zamanto sun saba wa shari'a. Wannan ya bayi zuwa ga yayi sun yi lalata a tsakaninsu, wanda bayan sun yi lalatar ya ɗauke ta a hoto, kuma daga baya yake gaya mata cewar yana da bidiyonta, idan ba ta yadda sun ƙara wannan lalatar ba zai watsa shi a duniya. Wanda mutuniyar kirki ce.
Zamiya ta sa ta faɗa wancan layi. Ƙarshe haka suka ci gaba, ya kai matakin har abokansa, saboda tsoron wannan bidiyon ya fita, sun zo suna amfani da ita.
La hawla wala quwwata illa
To kaga ya ja mata rabuwar aure da abin da ya kama da haka.